الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صلى الله عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A yanzu da nake magana daren Laraba ne, daren 25 ga Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana shekara 1444, daidai da 15 ga April shekara ta 2023. Wannan shine kasat na 12 daga cikin jirgin giyar karatukan littafin 38 fa'ida fil ashr al-awakhir wa Lailatul Qadr na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid. Allah ya saka masa da alheri. Wannan yana littafin yana karantar da mu da tunatar da mu tare da faɗakar da mu game da a goman ƙarshe na watan Ramadan da kuma Lailatul Qadr, wanda malam ya tattara a fa'ida 38 daga ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ingantattu da maganganun malaman farko kamar yadda aka rawaito. Malam yana fassara mana su, yana sharhi tare da ƙarin bayani. Allah ya saka mishi da alheri.
Amin.
Wannan yana daga cikin karatukan makarantar mu ta Darus Sunna As-Salafiyya, daga kuma darussa na watakan Ramadan na watan azumi na watan Ramadan, darussan azumi muqarrar a wannan makaranta wadda ke da alaka da ibada azumi. Kamar yadda bayanan da na gabato da su, wannan ƙasar na 12 bai wadatar da kai ba, ka hada da ƙasar na 11 wanda yake kafin wannan. Da haka ina bayani ina cewa dan haka menene dan da zaka samu menene zaka me zaka sha ban me aka sha ban mamaki. Amma me shin kaza zai taimake ni a dawata, zai taimake ni ba wani personal ni Ibrahim Khalifa ba, a'a, shin Abu Abdullah An-Nakhai shi sunana har yanzu wannan menene ko neman karatu na menene da wannan sunan ne Ibrahim Hussein Musa, shine sunan mahaifina da kakana shine. Idan certificate ya fito da wannan suna yake fitowa. Ba su san waye Abu Abdullah ba, ba su san waye Annakhai Gwammaja ba. Shi Annakhai Gwammaja suna ne nan da'awa, sunan da'awa ne, laƙabina ne. To menene shin wannan zai taimake Annakhai Gwammaja? Hakan zai taimake shi a da miƙe tsaye, zai taimake shi ko zai me ko zai rusa shi ko zai haifar mai da matsala? Ba wai ni personality na ba. In menene da ban ƙasa da kila ma ba ka sanni ba, kila in za ka sanni sai me, sai dai ka sanni menene, sai dai ka ganni menene a talabijin, yadda me ba har sai dai ka gan shi a talabijin, ni ma da sai dai ka ganni a ta nan za ka ganni ko sani. Amma me, amma mun sadaka za mu menene kowane ne wani menene babba ne wane ne ya menene ala menene zai wannan menene ya taimake mu wanda za mu gina kanmu, za mu gina dawar su kuma menene a sai dai ka zama yaran su yadda menene za a kashe me, za a kashe dawa da sunan me a dinga munafunci da yaudara, amma menene ku zama yaran su. To mu kuma menene, amma menene a taimake ni yi min hanya mu samu kaza, Kan ma ka mu ne za mu faɗi mu ce kaza wane menene mutumin kirki ne, ya taimake mu, ya mana hanya kaza ko ya ba mu aiki kaza, shine da taimakon Allah, sannan taimakon shi menene muka wannan. Tama menene rubutawa ake zuwa muke mu da su wannan menene, amma nan sai ka ji gum. Amma sun fi so ku rubuto musu me ku ce ku menene menene donation fund appeal, abin da suke so kenan. Har abada in dai ni ne insha Allah, har abada Darus Sunna da ai haka billahi alazim gwara an fasa da'awar in dai sai an nemi taimako. Kuma na rantse da girman Allah, duk wanda yayi da sunan makarantar da suna kudawa, Allah ya tsine ma albarka. Allah ya sa ranar kiyama wallahi sai mun shari'a da shi. Kowaye kai ba buƙata, Allah ke yi ko to zai yi insha Allah.
Insha Allah.
Kawai damuwar Allah ya taimake mu mai abin da ya dace. In kai abin da ya dace menene kaka cire gaggawa, kuma ko da baka gani a ranka ba kai ya dame ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa za a ci gari kaza, ƙasa kaza, ina ne za a yi kaza, na gano kaza, na gano menene duka. Lokacin fa da yake faɗin haka har munafukai suna cewa kaji wai yana cewa za a yi kaza, za a yi kaza, za a ci kaza. Wannan a lokacin wani bai iya zuwa je fitsari saboda firgici da tsoro da ake ciki na musulmai. Amma haka ba ta faru a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, bai faru a ransa ba, sai a lokacin Umar dan Khattab musulunci ya ƙarfi. Menene ka kalli abin da na ambata maka nan talauci da sai da ta kai menene lokacin su Umar dan Khattab da wasu wannan lokaci da bai ba ya zamto menene Ummu na Aisha take cewa za a kawo fansho na wani wata ba su gama cinye mewa ba watan da ya gabata, saboda arziki ya bazo. Zo nan ban ganin wancan, matsa haka, ka matsa can kawai yi baya, saboda mai arziki ya ba har menene ana samun kuɗi rara a rasa me za a da shi. Yanzu Allah ya tunkuɗo arzikin bayan me, bayan an yi haƙuri ɗin. So ka gaggawa ta cika menene, ka ba a hankali menene, ba a hankali bi sababi, shikenan ana nan za ta wannan. To mun ɗauki mu sadaukar mi wannan menene saboda menene Allah ya ka mana wani me wata nasara ta gaba wadda me yan baya su sai me sai su ji daɗin. To a tsaya tarbiyyar mutane, amma matuƙar ba an tsaya an musu tarbiyya ba, duk abin da za a samu za su zo su lalata shi ne saboda ba su san kimar shi ba. Shine kaji ina magana menene duk wani abu idan na lasa na wannan na menene ina da yaƙini, kuma ba ina faɗi ba ne menene wai ai dariya ko ai sha ko kuma wannan, a da gaske nake, na rantse da girman Allah, da duk abin da ka ji menene da gaske nake, duk abin da ka ji na faɗa da gaske ne, kuma za a yi insha Allah. To amma menene kai ana son a maka tarbiya a gina ka, ka zama me, ka zama da gaske. Dan in baka zama da gaske ba menene taimakon Allah ba zai zo ba. Abin ina da na limit. Yanzu misali za a menene makaranta pre-nursery, to ka gaya min yadda menene yadda zan iya da su, ka gaya min taya zan iya da menene waɗanda su asalin tarbiyyar ne ake son menene, babu wani mistake, babu wata matsala, su kawai zallar menene ake son su taso da wannan ɗin. To waye zai musu, waye wannan, waye zai tarbiyyar su? Za mu je mu ɗauko masu me an musu barbarar tunani na banza, su za mu zo mu ce su menene waɗanda da karatunsu da tarbiyyarsu gabaki ɗaya is questionable. Duk menene muna da tuhuma, menene muna suka akan da karatun da tarbiyyar, to su ne za mu zo ce su mana tarbiyyar ɗalibai, su mana tarbiyyar yara. To kai ne menene ana son a kimtsa ka menene, kai kuma menene ka ƙi me, ka ƙi nutsuwa, ruɗani da hayaniya menene wasu abu yana jan kanka.
Ana shiga matsala, barazana da menene, sharri, makirci a kanka, kai kuma menene, ka ƙi tsaya ka nutsu aikin da ake son a kanka. A yankin da kake, ka san makircin da ake shirya mana? Ka sani? Jiya ka san me aka kulla mana? Baka sani ba, kana can kana bacci. Ka ƙi mana addu'a, ka ƙi wannan menene menene saboda akan ka, amma ka ƙi nutsuwa menene ka tsaya ka zo ka nakalci tarbiyya din da karatun da ake son a yi maka. To me wannan menene dabara ta me ta rage mai shiga rijiya. A yanzu nan menene bayan sallar shan na yi menene waya, menene waya nake daga me ba ƙasan nan ba, waya aka yi da ni ba wannan ba, ba daga Najeriya ba. In ban faɗi ba, ba za ka sani ba. Kuma me ana cikin wannan kusan kullum duk haka. Faɗi tashi ake da ni menene na yadda na tafi. Idan na tafi menene zan ji daɗi ne fa, iyalaina za su ji daɗi. Duk wannan matsalolin ban san da su ba, sai na ga dama ma zan sani. Amma me, amma naki kuma suna nan burjik da yawa. Ni kai ne na sani ko iyalai na ba su sani ba, dan ba haƙƙinsu ba ne, ba wannan ɗinsu ba ne, shikenan ko iyalai. Amma me kai kana menene ka ki tsayawa ka mai abin da ya dace, kana asarar lokacinka. Tsangwama ta ake, na zo ne, na zo na tare a Zaria, in baka sani ba. Surutu ake wannan ina me nake yi a Zaria, wata uwar nake tsinanawa, in baka sani ba. In baka sani ba, kaf dangina, kaf jinina, kaf ƴan uwana, a iya sani na ba wanda yake son zama na a Zaria. Amma me ta ƙi ka nutsu. Da aka kawai ana gani na ne ina tafiya ne kawai. Yasa wasu suna cewa menene, ai banza ne, ban da kowa, ban da dangi. Shikenan, zo ka taɓa ni. Ni kaɗai nake tafiya ko? Shikenan, zo ka taɓa ni. Dan Allah kada wanda ya raga mun, ka zo ka ga zan taɓu. Na farko ni ba rago ba ne wallahi. Za wannan menene ko na kashe ka yana abu menene ko makami ne a wannan menene, wallahi za wannan kakka ganni wai ka ganni wannan menene, za ka yi mamaki. Ka zo mu buga, ka zo ka gwada attack ɗina menene magabata wannan menene, zan nemi ranka ne fiye da yadda kake neman raina. Allah, idan ka ga ka kashe ni, to wallahi menene kawai dama Allah ya kaddara kai ne za ka yi ajali na, amma sai na maka illa kafin menene, sai dai in mu tafi lahirar tare da kai ko kuma na baka da jinya. In ba haka ba me zan kawar da kai ne kuma me wallahi jininka jinin banza ne wallahi, duniya da kiyama. Jininka in na kashe ka jininka jinin banza ne kuma menene jami'an tsaro su ji. Kuma ban saba wannan self defense ma, to ba menene ba, ba ma maganar wai kariya ta Allah ko kariya ta menene ba, self defense ina da wannan menene a dokar ƙasa. Duk wanda yake neman ranka, neman ransa, in ka kashe shi ka kashe banza, ka kashe kiyashi. Kawai wani ka zauna kawai ga kaza agire kawai wane menene ya wannan, a'a, Menene nema fiye da yadda yake neman ranka. Da haka menene ku zo ku wannan menene zaka san waye ne, zaka san wane ne waye Ibrahim ko waye Khalifa, banda gata ko banda wannan menene zaka sani. Ni ɗan ƙasa ne, duk ɗan ƙasa yana da yancin ya zauna duk inda ya ga dama. Kwama na attempt, ka zo ka ce za ka taɓa ni ka ga ni banza ne? Ka zo menene ka ga ko ban da gata ko wannan menene, bismillah zo ka. Ai ba ku san ni ba ko? To shikenan zo ka ga za ka taɓa banza ne? Wallahi zuriya ku sai an karar da ita kaf, amma zo ka taɓa ɗin kaf, sai mun karar da zuri'a ku gabaki ɗaya, amma zo ka taɓa ɗin za ka gani. Zo ka taɓa ɗin, ku zo ku taɓa ɗin. To ni ne nake mai da kaina ba komai ba, kuma ni ba komai ba ne, don kowa Allah ne kowa. Duk wani daraja, duk wani matsayi, babanka wane ne, danginka kaza ne, yan wakan kaza, duk aikin banza ne. Idan in baka aikata mai kyau ba ranar kiyama mai ka samu wannan, duk aikin banza ne. Babanka kaza ne, kai me? Ko mun gane? Kakka wannan shi yasa menene ni sunan babana daban. Me nake nufi sunan babana daban? Ni ban amfani da sunan, sai ne amfani da sunan shi me na gaskiya, shi kuma ba da sunan shi na gaskiya nake ba. Wannan family ne waye menene? A'a, kawai ana ganin ka an san dan wane ne. A'a, in ka ga suna da na yan uwana sai ka ɗauka mai a'a jini ɗaya ne, amma menene, amma mi na ki wannan menene, na je menene sunan babana ne, amma me sai ne amfani wanda bai amfani da shi, amma dai sunan shi ne. Da aka ɗa na ƙwarai shine wanda yake cewa ni ne ba me ba babana wane ba ne. Da na je neman aure cewa ne suna na Ibrahim ɗan Husaini jika Musa, ni haifaffen Gwammaja ne, ‘yan katako, ina aiki a Lagos na kaza kaza waje ka na yi kaza na, sannan kuma menene na yi karatu na kaza kaza, yanzu ina kaza kaza. E waje ɗaya ne ka ji na ce menene ɗan sabida me, tunda ni ba shege ba ne dole in faɗi babana. Amma kaza menene kowaye babba menene, in naje cewa nake mai suna na wane kai tsaye, ina da kaza kaza, ina bayyana mai falala Allah menene, ina bayyana cewa ni wane ne saboda menene na tashi gumina ne, wahala ta menene, wannan ba ta babana ba, ban jingina da shi sai menene, sai abin da ya bayyana me bayyana asali na. To haka shine menene kame ka tsayi da kanka kafa kai kai ne, ba wai babanka uwa na ba ne. Shi wannan darajar shi ce, martaba shi ce, kai ma ka samar da taka. Kuma ƴaƴanka kaka wani gina su wane ya rabu da kai, a'a, kowa ya kai musu tarbiya, kowa menene, kowa ya tashi menene ya kafa kanshi. Amma haƙoƙinsu na ilmantawa, na addini, na tarbiya ka wannan ɗinsu. Amma me wai menene kawai su kwanta su shantake su wannan menene, a'a, kowa ya nemi kayan shi. Daraja taka ce, martaba taka ce, kowa ya tashi ya nemi tashi, kowa da kaddar shi, kowa da arzikin shi. To kaji dan haka me ya rage dabara menene? Na faɗa haka ne kusan mahimmancin me, mahimmancin zamana me, zamana a cikinku. Za ka nutsu kai abin da ya dace, za ka nutsu ka zama mutum nagari, to shikenan. A ba za ka wannan ba, to shikenan. Ni dai menene ina iya bakin ƙoƙarina, kuma ina neman taimakon Allah, kuma nasara za ta zo. Kullum Faɗi tashi nake. Wasu ne suka menene cikin 'yan wannan menene wasu ‘ya'ya gare ni, su mata ne suka sani, tunda wannan mata daga cikin abin da aka kai wa da har yaya ta jini uwa ɗaya uba ɗaya daga cikin menene cewa ni makaranta ba a biya, littafi ma ni nake bayarwa. Kai kana na ana lissafi, ana wannan akan ka, ka ƙi tsaya ma kai abin da ya dace. Zan bar aikin kuɗi, zan bar menene, zan bari na fito na zo na zauna, zan sa ƙafa na shure. Asara ce menene kuma ina buƙata fa, amma me sai in fito menene, sai in zo in zauna, sai in wuce. Wani bagidaje ba ƙauye jahili baki wawa sakare wanda menene in aka yi min cinikin shi zan iya sun yi shiga baki ɗaya, amma menene kallo na yake menene job mara abin yi, mara mafita, mara tunani, wanda ba abin da zai faɗa min a duniya ballantana a kiyama. In bokance samsam menene na mai rata sama da ƙasa. Wanan zami sahu da shi, zami sahu da shi dan ina da siffa ta addini menene yana menene sahu ma zai ƙoƙarin menene, a'a zan fito menene yana min kallon banza. Amma fa boko yake takaba da ita fa, ina da takaddun da yake sa mai girman kai, ina da su fiye da nashi, amma saboda na alakanta da me na sifanta addini, kallon menene yana min kallon raini. Abinda fa yake takama da shi ina da shi fiye da nashi, amma me dan ina da addini kallon wawa yake min. Kuma me in ya isa wannan ya wadatar da shi, me yasa ya zo bautar Allah? Shi wannan bautar da ya zo zan karantar da shi akan bautar menene, da ina da daraja akan yadda za a'a, saboda menene addinin bai da kima bai da daraja. Duk me matuƙar kana da wannan akan mai addini, kallon wannan banza ake maka. Shago ne na abokina na abu menene, na je zan wannan menene POS ne menene za wannan menene, wane yayi transaction ya transfer, shi yaron shagon menene amana, sai nake faɗakar da shi game da mai wasu hatsura, saboda fage ne na intanet, fage ne kimiyya da fasaha menene fage na ne, fage ne na tattali, fage na ne, an karantar da ni, na yi karatu, ina kan yi kuma zan yi gaba. Kafirai suka wannan ɗinmu. Sai wai wani sakare wai yana ce da ni idan ya ganda jalabiya menene, wai yana nuna min, nace a ni fa ba da ka nake ba, da wannan ina ƙoƙarin mai darasi ne, guzuri nake bashi ne. Eh wannan menene ai shi in kaza kaza wannan, sai nace kaga malam, abin da nake magana akai ba fage na ne, ina da ilimi akai, ba wai ina da waya ba ne yanayi ta kama, ina magana ne akan fil ina, akan abin da ina da ilimi akai, ba wai ina magana ba ne menene kawai da tunani ko wannan, ina magana ne da ilimi da wannan. Lokacin fa ina ƙarƙashin mentoring ne fa na cyber security menene wai yake wannan menene. Sai mutanen mu kenan. Shine me sai ka yi abin da menene za ka yi na ƙetare ni, na wulaƙanta mutane, na cin mutunci, shine me na daban. Yanzu da fakin zan zo dinga da manyan wannan menene, ina sanya kaya masu kyalkyali da wannan menene, sai a ce menene ya ji ya karɓo, ai malaman nan ba su tsoron Allah duka.
Menene duka. To kada ka taɓa abu ka samu recognition ko kuma wai wasu wani kawai kaza gaskiya ne, kawai ka doge kaza addini ne, kawai tabbata. Rabu da me, rabu da wawaye, rabu da me sakarkaru, rabu da mutane. Kawai me fasda bi matumar, kaza addini ne, kawai me dore doge, kawai ci gaba, kawai ka wannan. Kawai me kaza addini ne, daure kawai ka wannan, ka dukufa duk wasu matsala ƙalubale wannan daman ba kana dan ka samu recognition ba ne. To kuma kada kai taba abu me, kada kai taba abu da takama da girman kai da isa, ko abu na raina mutane ko cin wannan, kada ka sake kai haka. Inna Allah la yuhibbul farihin, Allah bai san mutane masu me, masu watakan alfahari, masu ɗagawa ma Allah bai san. Allah shi siffa ce ta Allah, duk bawan da ya ɗauka Allah sai ya karya shi. Ko mun gane ko? To ya rage waɗannan bayanan na wannan menene ta kama menene ta kama menene na Yesu. Na aika waɗannan saƙonni zuwa ga ɓangarori guda uku. Duk ajin da kake sai ka duba ka ga menene maganganun da suka dace da kai sai ka ɗauka. Allah ka samu dace. Allah ka tabbatar da daga-dagan mu a bisa turba ta daidai. Duk wata daraja da Allah kai mun, Allah ka banni da kaya ta wannan menene in ta kama dole ya Allah bayan raina ka bayyana ta. Saboda kan in samu fitina addini, kan in samu fitina lamar da haka menene ban san wani abu da zai bayyana ni wane ne ni kaza ne, kan in samu fitina akan mai aiki na lalace. Amma Allah ka taimake ni, Allah duk wani kyakkyawan fata buri Allah ka min jagoranci, manufofi na nan da awa Allah ka taimake ni, Allah ka suturta mu, Allah ka ba mu mafita, Allah ka sami abin da ya dace, Allah ka sami kyakkyawan ƙarshe, mu sami kyakkyawan makoma. Amma duniya ni na sani kuma na ji a jikina, wallahi arziki zai zama ne ba komai ba ne wallahi, amma na sani insha Allah. Amma dai Allah ya taimake mu abin da wannan. Amma ni na san insha Allah dukiya ba komai bace a cikin falalar da Allah zai ma. Sai dai me? Sai dai ban da menene, ban san gaiba ba, amma me yanayi na yana menene, ba zan yi dogon rai ba, amma me ta amma Allah ya sa wa rayuwar mu albarka, sai me abin da za mu da wannan din mu lahira ce, to Allah ya taimake mu ta yi kyau. Haka a yi haƙuri. A wannan menene akwai wani ƙarƙarewa da nake son mai na karatun da Allah a haƙuri yau za mu kasa ɗigo sabida wannan menene da haka maganganu yanayi ne da wannan suka watakan kama. Da haka wannan kasan na biyun shi ma gashiya wannan menene na neman afuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya sawa dukkan al'amuranmu a albarka. Mu dage da addu'a, mu dage da abin da wannan duk abu na rayuwa, kada ne, kada ka taɓa ne, kada ka taɓa zama karaya akan kaza, kada ka taɓa zama, kada ka taɓa samun karaya akan wani abu, kada ka saki. Talauci kada me, babu rashi kada me kai ya firgita ka.
Makirci kada me kai tsorata ka, makiya mahasa duk me kada ya zama barazana gare ka, saboda me akwai Allah, akwai rayayye, to ka mai da lamari gare shi, ka sallama masa. Ko dake ina zuwa, ko mun gane ko? So lamarinmu mu gyara alaƙanmu da me da Allah Maɗaukakin sarki, mu zama da gaske. Karatun Alƙur'ani mu bashi muhimmancin gaske, sallah mu bata muhimmanci, abubuwa na addini mu bashi muhimmanci, mu riƙe gaskiya, mu zama da gaske a wajen addini. Neman sana'a mu zama me, mu zama da gaske, mu nemi Allah ya sa mana albarka a dukkan al'amuranmu. Allah ya kare mu ga dukkan wani shari da fitina. Ka zama mai kyautata wa iyayenka. Da haka zan karasa a kasusun kasan na gaba. Ai haƙuri. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, barakallahu fikum.